Ba, a falo nake so na zauna, don haka. Wa.
Ke? Me haka?
Ha? Kaga duk ta mamaye falo da kujerunta ita kadai, sai ka ce falonta ita kadai. So nake na dan matsar ni ma na su samu inda za su zauna.
Kin gane? Wato duk rashin mutuncin nan da kike yi, na iya ɗaga ƙafa da zan miki. Idan kika ci gaba, ina so ki san cewa ba zan ci gaba da haƙuri har abada ina kallon ki haka ba, zan ɗau mataki.
Zo ka taka ni dan Allah. Na ce zo ka taka ni, kar ka ɗaga kafan naka, ka taka ni na mutu.
Sakina, kin ga wannan haukan naki da kururuwa da kike yi, na san me yasa dalili. Dalili ba kya son mu haɗe da Ahmad mu zama ɗaya ko? To bari ki ji in gaya miki, mun riga mun haɗe da Ahmad, mun riga mun zama ɗaya, ɗaya kuma na har abada.
Ke wannan ya dama. Kin ga baiwa Allah, ni fa ya fara aure kafin ya auro ki.
Kin san me nake so da ke? Nabila, tashi mu shiga ɗaki da Allah. Ɗauki wayar ki maka a ce ta ɓata tashi. Mu
Kun ga dama ku shige bayan gida ma.
shiga ɗaki.
Ga sauran abincin nan kya samu kafin nan na san da yunwa ciki.
Saura.
Nan nan za ku shiga, mu shiga nan.
Zo, zo. Kin ga saura nan. Ga saura nan da ki shiga ɗaki da shi.
Rashin mutunci ki yi ki gama. Ina tabbatar miki da cewa ina nan zan kawo martani.
A'a, sai ka bari sai na gama nawa tukunna. Idan ya so idan na maka wanda ya fi wanda ka min sai ka rama kai ma.
Shikenan. Za ki sani yanzu da ki ci gaba da borin kunya ki.
Mu dai zuba, malam.
Ah, sweetheart.
Mu zuba mu gani. Kai ka ga sweetheart ni ban ga. Oh! Ce wani wai wani wai mu zuba mu gani to.
Wai me yasa ba za ka saki Sakina ba ne?
Saboda ƙawarki ce.
Ƙawata kuma.
Ah, ba kun haɗe mun kai ba?
Ni fa kawai na yi wannan abin ne kawai fa dan fa a zauna lafiya.
Gashi kuma ba zauna ba.
To gaskiya na gaji da zama da ita. Gaskiya idan kana so na sai dai ka saki ta.
A'a. Gaskiya ba zan iya sakinta ba dalili ba.
To kuma sai ka zauna kullum tana ci maka mutunci?
Ai duk mutumin dama da shi zai ƙara aure, zai tsammaci irin wani abubuwan. Musamman ni da auren nawa ma ya zo da haka. Saboda haka ni dai kawai zan ci gaba da haƙuri har komai ya wuce. Ke ma ki haƙuri kawai. Kin ji?
Kai, waladin na gaji.
Ko meye wani abun daɗi a gidan nan da zai saki ki dinga miƙa oho?
Amma dai kin san ban yi magana da ke ba ko kuma ban sa bakin ki ba. Bari ki ji in gaya miki, duk wata masifan ki da tashin hankalinki ba wai tsoron ki nake ji ba. Kawai ni bana son tashin hankali ne, kuma ina son ki san ni ma na iya.
Ni kuma ina son tashin hankali domin na iya shi, kuma tashin hankali na idan ya tashi sai ta shafe tarihin naki.
Ke, bari ki ji in gaya miki wani abu. Ni kuma na yi miki alƙawarin cewa duk wata masifa da kika zo da ita ko kuma bala'i, ina son in gaya miki cewa na shafe ki saboda na fi ki iyawa. In kuma kika zo da naki, zan zo miki da wanda ya fi naki akai.
Labarin rikici na kike ji amma baki san shi ba. Duk da haka babu matsala. Akwai ranar da dan tirsasa miki durƙusawa a gabana.
Sakina? Durƙuso? To ina son ki saka wannan abin a cikin ranki, duk ran da kika ganni a ƙasan ki na durƙusa, to durƙusawa ne zan kwaso kafan ki in watsar da ki.
Ƙarya kike yi. Karan kaf ɗin danginku. Wallahi babu wanda ya isa ya zubar da ni ƙasa. Ko baki gane ni ba ne? Kin manta ko ni waye?
Ah, ke haka za ku dinga rayuwa a cikin gidan nan? Kullum da tashin hankali?
Masifar da ka kwaso ce, haka kuma za ka rungume ta.
Ni ban kwaso masifa ba, alheri na kwaso. Ke ce da kike da tsohuwar masifa da bala'i wadda kika bayyana yanzu.
Au, sai yanzu ka gane? Ka faɗi gaskiya baka yi ƙarya ba. Yanzu ne zan zazzage maka ɓoyayyen masifar har sai ka gane cewa babu sauran da ya rage a kaina.
Ban hana ki bayyanawa ba, amma idan za ki bayyana masifar ki, ki ɗauka ki tafi can gidanki. Ki tattara ina ki ina ki je can ki je ki riƙa yi ba a nan ba.
Ya zama dole na zauna a cikin gidan nan, ai gidan mijina ne. Idan kana so ka raba mu sai ka sama min wani gida daban ko ita ka sama mata, amma ba a gidana ba.
To na ji, ki je gidan naki ki kira dillalai su yi kasafi musamman ne kuɗin haya duk wata ko kuma duk shekara in riƙa biya.
Kaga ba wannan zancen. Gidana ba gidan haya ba ne. Yauwa, ka nemi gidan da zaka saka matarka ko ka saka ni.
Okay. Na lura dai a taƙaice fitina kawai kike so ko? Fitina kike so. To ina so ki gane wani abu ɗaya, wallahi ki canza halinki. Domin wannan abin da kike yi ba mai kyau ba ne.
Kanka ake ji wai mahaukaci ya faɗa a rijiya. Kaga malam, ka ban kuɗin cefane na.
Hello? Abba, ka buga? A'a, kai wajen ma tun za ka je fa ka ɗibo kayan. Eh, ya gama yana shagon shi, ɗibowa za ka yi. Ba gidana ba, gidan mijina za ka kawo. Ha, to ai na siya wannan gidan. Na siya wannan gidan, yanzu haka ina gidan mijina. Mun koma gidan mijina, gidan haya da ya kama. Amma dai mu haɗu a gidan nawa, in muka haɗu a gidan nawa sai mu wuco gidan mijin nawa. To shikenan, mu haɗu, gani nan zuwa yanzu.
Wato baki da wani buri illa ki ci zarafi na.
Me kuma abincin zarafi? Ƙarya na maka, ba gidan hayan ba ne?
Shikenan, ki ci gaba da yin duk abin da kika dama yi. Ina tabbatar miki da cewa akwai lokacin zan rama.
Kaga, dan Allah fara bani kuɗin cefanen tukunna, idan ya so daga baya ka mai da matanin, in ka ga dama ma ka kashe ni.
Ba zan bayar ba, na ƙarfi ne. Ki zo ki karɓa in kin isa.
Me ya kawo maganan ƙarfi, bawan Allah? Bayan ka san ba matsiyaciya ba ce ni, ina da kuɗi na faljaka. Ina da kuɗin da zan ciyar da kaina, idan na ga dama na ciyar da gaddawa guda biyu.
Ba damuwa. Zan san abin da zan yi a kai.
Gaskiya ka raba mana gida, kowace ka ajiye ta a gidanta.
Kar ki damu. Na san abin da zan yi.
Yawwa Abba. Eh, ga ni nan na fito ai. Na fito eh.
Wani irin ka san abin da za ka yi bayan kana jin tana kiran waya tana cewa a zo a kwaso mata kaya, a kawo kaya cikin gidan nan?
To sai ta kwaso kayan man, sai me?
A'a, to ga mun ta yadda za a yi kujeru biyu su zauna a cikin falon nan.
To wai a kanki za a je kayan nan ne?
Ko dai ba a kaina za a ajiye kayan nan ba, kai da bakin ka gaya min cewa matan nan taka fitinanniya ce, kuma fitina take nema ya da shi. Kuma ni ka san me ke damuna, inda haka ne fitinan ta ita kadai ce ko ni bai dame ni ba, amma sai dinga haɗawa da ni. To wallahi wallahi idan na tsinke na fara masifa da bala'i, wallahi baka isa ka bullo wa gidan nan ba.
Wato za ki biye mata kenan ko?
A'a, to zan zuwa mata ido ta zo ta kasara ni, wannan matar ta mata kashe ni, ai ka san ba zai yiwu ba. Ni fa gaskiya yunwa nake ji, ban ci abinci ba.
Ni ba na jin yunwa tunda wani abu kika ga na ci.
To me kake so yanzu a maka?
Ai wannan akwai abin da ake iya girkawa da wuri. Kawai abin da ya dace yanzu ki je ki ɗauko gyalen ki mu zo mu tafi restaurant mu ci abinci.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
A'a, lafiya kike mana tsaki? Takurawa ku ta yi yawa. Haba, dan Allah kuma ku fidda mazajen aure, ku samu ku yi aure ku zauna a gidanku. Ku daina takurawa inda suka yi aure.
A dakata, kin ga. Wallahi tallahi ki daina shiga sabgata. Kin ga nan dai gidan mijinki ne ko? Amma wallahi wallahi idan baki daina shiga harkata ba sai na miki rashin mutunci.
Ko?
Ƙwarai kuwa.
To, bari na nuna muku. Ina da iko da gidan mijina, don haka da Allah ku fita.
A baki isa ba wallahi, ba zan fita ba.
Zo mu je.
Kuma ke baki isa da ni daga gidan nan ba.
Ni ba na son tashin hankali wallahi.
A'a, dakata.
Dan Allah ki zo mu je ki taɓa wannan matan dan na ga masifaffiya ce.
Wai me yake faruwa ne?
Ta yani jiwo daga shigowa gidan nan ba mu ce mata komai ba, wannan matan kawai za ta gaya mana maganan banza. Kuma ni wallahi tallahi ba haƙuri ne da ni ba, yanzu nan zan sa ki yi nadama.
Ke Sakina, ke Sakina. Kin taɓa kawo wani baƙonki gidan nan ko kuma kin taɓa kawo wani ɗan uwanki gidan nan na wulaƙanta shi? Duk abin da za a yi, a yi ni da ke mana, amma ki daina yi wa baƙi na. To bari ki ji in gaya miki, wallahi wallahi har idan ba za ki bar irin wa'innan halayen naki ba, wallahi daga me kamar rana mai kamar ta yau, wallahi na fara wulaƙanta ki ke ma a cikin gidan nan kenan.
Ba za ki iya wulaƙanta mutanen da suke zuwa gona ba. Kina da abin da za ki faɗa musu ne? Ko kina da bakin da za ki musu gori? Domin da ni da su duk iri ɗaya ne.
Idan kina maganan arziki ko wadata, ki duba wa'innan su ne arziki. Ke wani arziki ma yake da shi bayan ubanki kankamo ne kuɗin luku da gare shi sai da kuma sannan aka samu ake ba ku aka ba ku.
Wai ba komai. Da fama da talauci ai gwanda fama da arziki.
Dan Allah ki ƙyale ta, mu bari mu tafi.
Dan Allah ku zo mu shiga ciki.
Ai sai da na faɗa tun farko aka ce ni.
Ku shiga da Allah.
Ai ban kan ba ta kilishi yanzu nan sai in saki kwashi kashi.
Yawon bin gidan ƙawaye ana neman wanda zai aura. Ke ga fankan fankan yayi taki ma ba abin da za ta iya yi da ni, ballanta na ke shaka tafi traveling agency. Sha sha sha.
Ki je dan kanki.
Zance.
Nabila, ni na taɓa ganin irin wannan rayuwa. Komai set biyu a falon ku, TV biyu, kujeru biyu, komai. Waye shi ku koma haka ne?
Kin ga wannan matan? Na rantse miki da Allah ba za a taɓa zaman lafiya da ita ba.
Ai ni na sani ai.
Tun da ta je gurin launching ɗinki ta yi wannan abin na san ba za ta biyu da daɗi ba. Wannan matan ba mutuniyar arziki ba ce ba, ku ce a lambaran ni masifa na ne ga irin ta nan.
Kin san me take so? Ita fa ko ba ta ƙaunanta ga Ahmad ya shigo ɗaki na ne, shi sa ta min wannan shigo shigo ba zafin take nema mu dinga wannan shirin da ita. Kuma wallahi ƙarya take. Wallahi na gaya miki ƙarya take, bata isa ba.
Kin san Allah, ni idan ta yi wasa da ni a gidan nan kan na tafi sai na naɗa mata shegen duka. Don ni ba ruwana.
Mi haɗa zancen duka kuwa? Kin ga yanzu kina dukan ta cewa za a yi na je na tattaro ƙawaye na sun zo sun dake ta.
Gaskiya.
Kawai ki ƙyale ta, ni kaɗai ma na san na ishe ta.
Wanda dai a taya ki tun wannan matan fa sai dai 3 in 1.
Allah dai ya huci zuciyarku, ku yi haƙuri.
Sakina, Nabila, wato na ji daɗin yadda kuka haɗa kanku.
Ai ni tun ranar da ka faɗa min cewa bata da wani sauran mutunci a idonka. Na ga to ma me abin damuwa. Tun na tattara ta na watsar mu zauna lafiya.
Ni? Yaushe na buɗe baki na gaya miki haka? Ni?
La ilaha illallah. Lalle ko ka cika munafikin mata. To? Hmm. Wallahi ka ban kunya.
Sakina, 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 wallahi tallahi ban taɓa buɗe baki na gaya mata wannan magana ba.
Ya isa, babu abin da zaka gaya min wanda zan yarda da shi, babu wata magana ka da zan ƙara yarda da shi. Gwara da ka fito ka nuna min cewa ni ban da mutunci kuma ban da daraja a cikin idonka.
Sakina,